Sojojin Revolutionary Guard na ƙasar Iran sun yi rantsuwa, sai suka ce sai sun yi ramako abin da Amerika ta musu ranar Laraba da yamma, inda ta yi sanadiyan kashe ma'aikatan banki, the oldest bankin da ya fi kowane banki jimawa a ƙasar Iran. Ƙasar Amerika da Isra'ila suka yi joint operation, suka kai hari inda suka kashe mutane da yawa a cikin bankin, suka kai hari a bankin. Ƙasar Iran ta ɗau alƙawari through Khatam al-Anbiya operational centers na ƙasansu, sun ɗau alƙawarin cewa za su kai hari a duk wani economic centers na America da Isra'ila da ke within the Middle East, wanda yake Gabas ta Tsakiya. Sun ce suna kira duk wani ƙasa a Gabas ta Tsakiya da ya san akwai wani economic centers da wani interest na Zionist da kuma America, in sun san cewa dai wannan kayayyaki ne wanda yake linking da America, musamman bank, suka ce to kar ka yadda ka tsaya 1 kilometer close to the bank ɗin, saboda a koyaushe za su iya kai mummunan hari na ramako. Sun kira shi retribution. Kun san me ake nufi da retribution? Retribution shine Islamic Republic Guard Corps of Iran su suka ƙirƙiro wannan word ɗin, eye for an eye, life for life. Wanda ya fara ƙirƙiro wannan slogan ɗin shine Ayatollah Ali Khamenei. Ya ce duk wanda ya kashe ka kashe. Alkur'ani ne, shari'a ne, tun lokacin Annabi Musa ake wannan eye for an eye, in mutum ya cire ido a cire masa. To su ma haka suka introduce a ƙasansu, eye for eye, leg for leg, life for life. Haka suka ƙirƙiro. Duk idan an rusa musu banki, za su rusa banki. In an rusa musu Ministry of Defense, su ma za su je ƙasashen su su rusa Ministry of Defense. Haka suka ɗau alƙawari za su yi. Payback, ramako. Sunan wannan abu retribution, ramako. To haka suka ɗau alƙawarin cewa wannan abun da Amerika suka yi ranar Laraba da yamma, suka kai hari a oldest bank da ke Tehran, su kuma suka ce za su kai duk wani bankin Amerika da ke Gabas ta Tsakiya, musamman American interest. Sun fara kaiwa hari. Idan kuka iya tunawa, jiya da safe sun kai hari a babban jirgin ƙasan Oman wanda ya zo wucewa, wanda yake da 1 million barrel, 1 million barrel, ya yi sinking cikin ruwa. Haka ma jiya da yamma sun kai hari a oil tank na Iraki da ke bodan Iraki, inda ya sanadiyyar nutsewa a cikin ruwa. Suka ce duk wani abun da yake linking da Amerika da Isra'ila, a'a, mai ne ka siya za ka saida wa ƙasan Isra'ila ko Amerika, to za su yi sinking wannan jirgin kamar yadda suka faɗi. Suka ce kuma suna so su yi shut down ɗin world economy ne, kasuwanci zai zama na cewa kasuwancin duniya zai shiga cikin turmoil, zai shiga cikin matsala, cikin damuwa. To haka ƙasan Iran suka ce za su yi. Abbas Araghchi, inda aka yi hira da shi a gidan talabijin na ƙasan Iran, inda ya yi jawabin cewa ya ce an kashe musu ma'aikatan bankunansu, kuma ba su san adadin ma'aikatan bankin da aka kashe musu ba, because joint operation ne aka kai tsakanin Isra'ila da Amerika. Suka ce wannan za su ɗauki ramako, ramako mai tsauri, inda suke kira duk wani ƙasashen Larabawa, Middle East, duk wani ƙasa a Middle East ya shirya, kar wani ya shiga banki daga yau har ma illa masha Allahu. Suka ce in dai bankin nan yana dangantaka da ƙasan Isra'ila da Amerika, to sai sun kwantar da wannan banki. Sannan kuma suka ce tech, suka ce za su technology site, that is anything has to do with technology, Google, Amazon, da Google da Amazon da na manta ɗayan. Suka ce shi ma za su fara kai hari a ofishin Amazon, da sun riga da sun kai hari a ofishin Amazon da ke United Arab Emirates. Sauran ƙasashen da suke da Google da Amazon za su ce za su yi shut down ɗin shi, za su kwantar da shi a ƙasa. Ya biyo baya ne inda Amerika ne ta fara yin wannan abu. Na gaya muku na ce Iran, shi yasa Allah ya tsine wanda ya tada fitina, saboda fitina ba kyau. Iran ta ɗau alƙawari cewa Amerika abin da ta yi musu sai ta ɗanɗana kuɗanta. National Security Secretary na ƙasar Iran, Ali Larijani, ya yi jawabin cewa ƙasar Amerika sun tura musu saƙo Akan za a yi sulhu, sun ignore nasu, sun ce ba za su yi ba. Sun ƙara tura saƙo through Oman, that is mediators. Kun san Oman ne suka yi mediating ɗin zaman da aka yi da Amerika sati 3 zuwa 4 da ya wuce. To amma Oman sun tuntuɓi ƙasar Iran, Iran sun ce ba sulhu, sun ce ba sulhu, ba za su yi sulhu ba. Sun ce ba sulhu. Sun ce ba za su yi sulhu da wayannan mutanen ba saboda wayannan mutanen sun ci amanansu sau biyu. Ana cikin tsakiyan daidaito sulhu, mutanen nan suka kai musu hari, inda ya sanadiyan kashe musu shugabansu, supreme leader Ayatollah Ali Khamenei. Haka ma wancan karo na farko, ana cikin sulhu suka kai musu hari, ya kashe nuclear scientist nasu da kuma generals nasu. Suka ce ba za a yi sulhu ba sai ƙasan Isra'ila ta ɗanɗana kuɗanta. Idan kuka iya tunawa, jiya ma an yi joint operation tsakanin Iran da Hezbollah, inda aka yi carry out an attack a Haifa da kuma Tel Aviv, inda ba ƙaramin Hezbollah suna kai hari, su ma Iran suna kai hari. Duk da cewa dai sun kai mummunan hari. Yanzu da nake gaya muku, an tambayi wani ɗan jarida, ina ga ɗan jaridar CNN ne ko ɗan jarida ne dai na wayannan kafafen labarai na ƙasashen Turai, ya ce the situation is terrible a ƙasar Isra'ila. Ya ce the situation, ya ce akwai babban matsaloli, suna cikin tashin hankali. Ya ce mutane ba sa zama a gidajensu. Hanya, in ka je hanya ba za ka ga mutane ba, mutane sun gudu, wayansu da ƙafa sun gudu zuwa ƙasan Egypt. Ya ce mutane duk sun gudu saboda shi wannan missile na ƙasan Iran ya yi mummunan hatsari wa ƙasan Isra'ila. Ya ce kusan ya rusa musu muhimman abubuwa, suna cikin takaici, suna cikin masifa mutanen ƙasan Isra'ila, kamar yadda ya faɗi. Kun san na gaya muku cewa manya-manyan gidajen jaridu ba sa son su ruwaito abubuwan, exact abubuwan da yake faruwa a ƙasan Isra'ila. Dalili a nan shine akwai censorship tsakaninsu da Isra'ila, wanda ba su isa su watsa wannan abubuwan ba saboda censorship da suka yi. Idan kuma an yi censor naka, you understand, baka isa ka watsa wani abu ba against me. Kamar misali, Isra'ila sun yi censor ɗin TikTok. Yanzu haka idan na yi magana against Isra'ila, TikTok za su cire videos ɗina. To shi yasa kusan Isra'ila suna sayan media, sun sayi Twitter, sun sayi Facebook. In Facebook, in kana magana akan Isra'ila, za su ɗauke maka video, za su yi shut down ɗin account ɗinka. Haka ma shi ma TikTok. Duk wani baka isa ka yi magana against Isra'ila ba. In ka yi magana against Isra'ila, kana cikin masifa, kana cikin tashin hankali. So haka suke siyan social media ɗin saboda su ringa controlling ɗin shi, kar a ringa magana akan ƙasansu, musamman abin da yake faruwa yanzu, suke samun tashin tashina tsakaninsu da ƙasan Iran. Ba sa so su faɗi abubuwan da yake faruwa, irin mutanen da aka kashe musu. Allah sa mu dace.